Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata nan ta ce, "Miss Zara, da Allah ki taimake ni da shawara. Na rasa yanda zan yi. Na yi kuma abin yana damuna." Sai ta fara da haka cewa, "Assalam Miss Zara, kina lafiya?" Ta ce ita ne tana da abokiyar zama kuma tana da miji, amma kuma suna zaman lafiya dukansu, amma kuma ba ta jin daɗin mijin wurin wancan al'amari, ba ta taɓa jin daɗin shi ba idan suna yi. Bai taɓa gamsar da ita ba, taɓa jin cewa yau ya yi ta gamsu, ta kai matuƙa ta gamsu ba. So suna cikin wannan yanayin, sai ta ce ban taɓa jin daɗin wannan al'amari ba, kuma ban taɓa sanin cewa yana da daɗi haka matuƙa ba, sai da abokiyar zamana ta gamsar da ni, na samu gamsuwa, na kai matuƙar gamsuwa. Ta ce na kawo ya kai so uku da abokiyar zamana ta taɓa ni. Wato ko ta ce a lokacin suna tare da mijin, so mijin baya mata yadda take so, bai taɓa sa ta ka saboda baya ɗaukar lokaci yana taɓa ta, yana shaye-shayenta, yana shanta da sauransu. Ita kuma mace ne wanda take son a sha mata al'auranta daga sama har ƙasa, gabanta da mamanta da ko ina na jikinta, a ɗauki lokaci ana mata wannan wasannin. So sai ta ce shi kuma mijin irin mazan nan ne da su damu da wannan abun ba. Kawai shi abin da ya sa a ran shi shine kawai idan ya ji sha'awa kuma daidai lokaci kwananta ne kawai zai zo. Kawai idan dai abin shi ya samu ya tashi, kawai ya samu zai samu hanya ya shige ta. To wani zubin kawai ya ɗauko yawo ma ya sa saboda hanya ya shiga, ko kuma basilin ko kuma wani abu, saboda ita bata ma jiƙe ba a wannan lokacin. Kawai in ya sa ya shiga ciki ya kawo shi, in ya gama na shi kenan. Ta ce wani zubin idan shi ya gama, ita za ta ma kanta wasa ne da gabanta da hannunta saboda ta kawo, saboda baya shiga, baya mata abin da ya kamata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin namiji ne kai kam? Ta ce na yi ƙoƙarin nuna mishi cewa ya samu lokaci, ce shi gaskiya bai da wannan lokacin, ko kuma dai ya nuna min cewa kaman kyama yake, bai zai iya yi ba, sha min can gabana da sauransu. Kawai dai shi dai irin halin shi ne haka. Kuma in muka gama ya tafi ɗakin shi. Bayan ya tafi ɗakin shi, ni kuma sai in ma kaina, sai na kawo, sai na je na yi wanka na yi bacci. Ta ce ana cikin wannan abin ranar kawai sai ta shiga ɗakin kishiyanta, sai suna magana. Kun san maza mata sun in dai an samu fahimtar juna suna gulman mijinsu. So kawai sai kishiyar sai take gaya ma kishiyar cewa ita fa ga abin da yake damunta, cewa mijin baya gamsar da ita da sauransu. Sai ita ma ta ce, "A'a, ke ba kina fama da wannan matsalan? To ai ni ma haka, to ai shikenan, haka halin shi yake kenan." Ta ce a haka haka dai sai kishiyar ta ce, "To mu gwada yin wani abu mana in kina so." Ta ce da tana yin shi, amma da ta yi aure ta zo ta bari. Ta ce ranar kawai suka kwana ɗaki ɗaya. Ta ce yadda kishiyar take mata abin gwaninta da daɗin hankali da sauran, saboda daga yanayin yadda ma kishiyar take mata magana da kunne ta na ɗaukar hankali, na jan hankali, tana sha mata kunnenta, hatta tafin kafanta zuwa cinyoyinta, zuwa cibiyanta, zuwa ko ta ko ina na jikinta, duk ina take buƙata ta ɓata lokaci ta yi mata wannan wasannin. I was like, kai? Ta ce sai da ta kawo ya kai so biyu ko so uku, subhanallah. To dan Allah dan Annabi, waye ke da laifi a cikin wannan abin? To yanzu ita abin ya dame ta, tana jin cewa ba ta so ta dinga yi da kishiya, ba ta so, so take zama na cewa mijinta ne ke samun wannan gamsuwan, yake mata wannan gamsuwan. Yanzu abin ya ishe ta, damun ta, tana cikin ladama da sauransu. So don Allah jama'a, wani shawara za ku bata? Wani shawara za ku ba maza masu irin wannan halin? Da kuma wani shawara za ku ba mata masu irin wannan halin? Don Allah dan Annabi ku ba da shawaran kirki, kuma ku mana kyakkyawan fahimta a cikin wannan abin. Darasi ne a cikin wannan abin, bayani sosai. In kuka cire, in kuka daina kallon shi ta fuskan iskanci ko rashin kunya ko kuma faɗan wa'insu maganganu wanda bai kamata ba. Dole sai a haka ne za a iya faɗan abin a fahimci abin da ake nufi. So ni dai a nawa tsarin, a nawa bayanin da zan iya yi a cikin wannan abin, maza wallahi ku kuke kuna daga cikin sanadiyan da kuke sa mata suke yin wayansu halayya. A lokacin da kuka fuskanci mace tana son abu, ga abin da take so, ku kuma sai ku ga cewa ku ba abin da kuke so ba kenan. Ku ba ku damu ba, in dai ku za ku gamsu, ba ku damu da other partner ba.
Yadda kuke son gamsuwa haka partner ɗinku suke son gamsuwa. Abu ne wanda an baka amanarta, dole sai ka yanda ka yi ka kare ta daga shiga wuta. To aya ne ma, akwai ayan da yake magana akan ku kare kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta. To kun ga cewa ya zama wajib da dole ku yi yanda za ku yi ku kare su daga shiga hallaka, daga shiga azaban Allah. To including wa'annan abubuwan da kuke overlooking, kuke ganin ba wani abu ba ne ba, dole sai kun mai da hankali akai. Allah Ubangiji ya samu dace, sai mun haɗu a comment section.